Magana ake ta FDS, rena kama ka gagayya, jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar, jami'an da suke daga cikin manyan jami'an da duniya ta sallama musu. A yau za mu yi magana akan sakamako mai ɗaukar hankali wanda FDS suka samu daga 3 ga watan 3 shekarar 2026 zuwa 10 ga wannan wata, wato kwana 7 ko mako guda da ya gabata. Kamar da muka sani dai, a kwana 2 da suka gabata aka samu wani abu ko kuma hari attack a hilin jirgi mai lamba 401 na babban gari na Tawa, wanda alhamdulillahi an tafiyar da abu yadda ya kamata, an samu nasarar dakilewa da tafiyar da abu cikin yanayi na kwarewa wanda jami'ai suka yi da kama mutane wanda suke da hannu kai tsaye a kawo wannan farmaki. Haka zalika an ga bayan wasu daga cikin mahara. Shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Président de la République, chef de l'État, yana amfani da wannan dama domin jinjina ma jami'an tsaro wanda suka yi aiki na daƙile wannan hari wanda aka kawo a hilin jirgi. Shugaba yana yaba musu da jinjina musu da fatan za a ci gaba da bayar da haɗin kai ko ƙwazo wajen ganin cewa ko wata irin barazana ta tsaro a cikin ƙasar mu an kawo ƙarshen ta. Haka zalika ana ƙara ba wanda wannan abu ya shafa haƙuri da kuma wanda suka ji ciwo, ana fatan Allah mai kowa mai komai ya ba su lafiya cikin gaugawa. Haka zalika wanda Allah ya sanya suka rasa ransu a cikin ƙasar mu akan al'amarin da ya shafi tsaro, shugaban ƙasa yana musu fatan, yana ma iyalansu da ƴan uwansu fatan Allah ya ji kansu ya sa aljanna ce makoma a gare su. Idan muka fara batunmu na farko daga région ɗin Tillabéri a yankin Torodi, jami'an tsaron mu sun yi arangama da wani mai ɗauke da makami inda aka buɗe mishi wuta kai tsaye, jami'an tsaron mu suka ga bayan shi, alhamdulillahi aka kama da shi ko kuma aka tashi da shi bayan da jami'an tsaron suka fahimci cewa ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda yake shige da fice ko kewaye kewaye wajen kwasar bayanai. Haka zalika a dai yankin na Tillabéri, amma kuma wannan gami a garin Samira, jami'an tsaron mu sun ga bayan wasu daga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai wanda aka kama su da wasu kayayyaki, musamman ma abubuwan da ake isar da sako ko kuma abin da ake amfani da su wajen sada, wato sadarwa tsakanin shi da ɓangarorin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Wannan yana ƙara nuni da cewa a jihar ta Tillabéri an yi babban aiki a wannan makon. Haka zalika an samu kayayyaki da wasu takardu daga wasu da ma wasu littattafai wanda aka tsara musu wanda suke iya amfani da su wajen juya musu ƙwaƙwalwa. A dai yankin ta, wato a région ta Tillabéri ga baki ɗaya, a yankin Bankata, jami'an tsaron namu sun yi wato wani bincike na musamman inda suka gano wasu wurare ko kayayyaki inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makami suke killacewa, musamman masu saluloli da plaque solaire ko kuma wato abubuwan caji da kuma kekuna da wasu kayayyaki dai ko kuma mu ce abubuwan da suke amfani da su. Jami'an tsaron suka ƙona su cikin ƙanƙanin lokaci. A dai opération ɗin na niyya a Tillabéri a garin Kokoro, jami'an tsaron mu sun ga bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma ko mu ce ɓarayin daji, inda jami'an tsaron mu cikin ikon Allah suka dawo da sama da shanu ko dabbobi 100. Haka zalika aka dawo su ga mamallakan su. Jami'an tsaron sun ga bayan wato kimanin mutum shida daga cikin ƙungiyoyin wanda suke da hannu wajen sata wannan dabbobi ko kuma ce ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka addabi yankin na Korkoru. Wannan babban nasara ce wadda al'umma na yankin suka yi farin ciki da ita ƙwarai da gaske, musamman duba da yadda aka dawo musu da dabbobinsu cikin kwanciyar hankali, alhamdulillahi, ba tare da wata matsala ba. Wato a kare rayuka, a dawo da dukiya, kuma haka zalika a yi abin da ya kamata a cikin ƙasa. Idan muka diba wani opération na musamman a dai duk da jihar ta Tillabéri, wannan karan a garin Tilmis ne, wato a garin Tilmin, a wani yanki wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke shige da fice a cikin dazuzzuka, jami'an tsaronmu masu tarin albarka sun gano wasu kayayyaki, musamman ma abubuwan da suke amfani da su, kayayyaki na more rayuwa a cikin dazuzzuka, inda jami'an tsaronmu suka yi nasarar kwato su. Haka zalika suka yi amfani da wannan damar wajen ci gaba da ba mu diddigin su da shige da ficen su, har ma da tabbatar da wanda suke ɗaure musu ko wanda suke taimaka musu wajen kawo kayayyakin. Haka zalika ana ci gaba da bincike akan batun wannan. Idan muka diba opération na musamman, wato opération na garkuwa a zone de défense numéro 2 et numéro 8 a région ɗin ta Tila, wato région ɗin Agadez, a yankin garin, a yankin Tabarkat, jami'an tsaron mu masu tarin albarka sun kama wasu manyan motoci wanda ake fataucin wasu kayayyaki kama daga mai da wasu abubuwa wanda ake fataucin su daga wasu ƙasashe zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda jami'an tsaron mu masu tarin albarka suka yi nasarar kama wannan motoci ko manyan motoci guda biyu, aka yi wato kama su ko kuma aka mika su ga hukumomi domin a yanke musu hukunci kamar yadda ya dace. A bisa aiki na tsaro da jami'an Tsaron mu suka yi a faɗin ƙasa ko mabambantan wurare a faɗin jihohi takwas baki ɗaya na ƙasar. Jami'an tsaron mu sun samu sakamako mai matuƙar tasiri wanda aka bayyana sama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wato 265 wanda jami'an tsaron mu suka ga bayan su. Haka zalika 147 kuma jami'an tsaron mu sun kama su. Motoci ko vehicle wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su wajen shige da fice, sama da vehicle ko mota 47. Haka zalika da tarin babura wanda adadin su ya kai kimanin 100 da wato 152 a wannan fafata da aka yi. Tarin ƙwayoyi kuwa ba a maganar su, da wasu kayayyaki ko magunguna wanda jami'an tsaron suka kama, mai wanda ake amfani da shi wajen taimaka ma ƙungiyoyi ko wanda ake fataucin shi a cikin ƙasar shi ma mai tarin yawa. Shugabanni ko mahukunta na ƙasa suna ci gaba da jan hankali na 'yan ƙasa akan a ci gaba da ba da gudunmawa ko haɗin kai wajen tabbatar da sanar da jami'an tsaro duk lokacin da aka ji wani motsi wanda bai kwanta muku ba. Kamar da kuka sani, layuka kyauta an ware ma 'yan ƙasa wanda za ka yi kira a kowane lokaci. Idan ka kira ka bayyana ma jami'an tsaro abin da yake wakana, kai taka ta ƙare. Wannan su ne lambobi wanda za ku kira kowane ɓangare na jami'an tsaron da kuke son kira domin bayar da rahoto akan abin da yake gudana a wuraren ku ko kuma lokacin da kuka ga wani abu wanda bai kwanta muku ba. Tsaron ƙasa ba aikin jami'ai ba ne ba. 'Yan ƙasa ko farar hula muna da gudunmawar da za mu ba da wajen tsaron ƙasarmu da tabbatar da shimfiɗa zaman lafiya a cikin ƙasarmu ga baki ɗaya. Wannan sanarwa ce ta mahukunta na ƙasa. A ranar jiya jami'an tsaro manya masu riƙe da makamai na ƙasa sun gabatar ko shirya wani zama na musamman a wasu yankuna na ƙasar, wanda aka tafiyar da shi akan wasu tsarurruka, musamman akan abubuwan da suka faru a ƙasar a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, domin isar da gaisuwa ko kuma saƙon ta'aziyya akan wanda wannan abubuwa ya wato ya ritsa da su. Wani zama ne na musamman wanda tawagar jami'ai, musamman ma shugabanni na ɓangaren jami'an tsaro na ƙasa wanda suka hada da manyan sojoji na ɓangarori daban-daban, gar da gendarme da kuma manyan ɓangarori daban-daban wanda suka hada da jami'an tsaro har ma da wuraren hula. Bayan da aka yi zama na musamman aka yi fatiha akan wanda Allah ya amshi rayuwarsu, ya sa wato kwanciya ta zama hutu a gare su, an ci gaba da yin bayanai ko abubuwa masu muhimmanci a wannan zama wanda aka yi domin ci gaba da tunawa ko kuma addu'o'i ga wanda Allah ya amshi rayuwarsu, da fatan Allah ya sa kwanciya ta zama hutu a gare su. Haka zalika an jajanta ma iyalan wanda wannan abu ya ritsa da su. Wato batu ne muke akan wani wato abu da ya faru kimanin kwana 3 zuwa 4 da ya gabata, wanda jami'an tsaron mu guda shida ko bakwai, wasu rahotanni sun ce ƙasa da haka, wasu sun ce sama da haka, wanda hari ya ritsa da su a wasu yankuna, musamman ma Tillabéri. Kuma wannan shine babban dalili da ya sanya aka shirya wannan taro ko zama domin ci gaba da addu'a da neman gafara akan Allah Subhanahu wataala ya ji kansu, ya sa kwanciya ta zama hutu a gare su, ya sa aljanna firdaus ta zama makoma a gare su. Haka zalika Allah ya amshi wato shahadar su ko kuma Allah ya sanya sun huta. Wannan shine babban abu ko kuma manufa da ta sanya aka shirya wannan zama domin ci gaba da fatiha, domin ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma a wannan zama, da kuma ƙarin haske da kuma jajanta ma iyalai da iyaye na wanda wannan abu ya ritsa da su, wanda kai tsaye sako daga shugaban ƙasa, shugaban wato shugaban majalisar ceton ƙasa, haka zalika da firaminista da manyan tawaga na jami'an tsaro. Haka zalika an yi jawabai na ƙarfafa gwiwa da kuma ƙara jan hankali na jami'an tsaro akan a ci gaba da tafiyar da abu cikin yanayi na kulawa da tsarewa da taka tsantsan akan abin da ya shafi harkoki na tsaron ƙasa. An gudanar da batu na ƙarfafa gwiwa ga jami'an tsaro, musamman ma wanda wannan abu ya shafa. Wasu kuma wanda suka ji ciwo kai tsaye an iske su asibiti a inda suke karɓar kulawa ta likitoci. Muna fatan Allah mai kowa mai komai ya ƙarfafi wannan matasan jami'an tsaro namu. Allah Ubangiji ya sanya su zamanto sun tashi ko kuma Allah ya warkar da su, wanda kuma suka kwanta dama Allah ya amshi shahadar su. Bayan kammala komai da komai an gabatar da jawabi musamman ma a wato zone de defense numero 1 wadda take Tillabéri, inda aka haɗa manyan jami'ai domin jan hankalinsu akan yadda za a ci gaba da tafiyar da al'amura cikin kulawa da yanayi na taka tsantsan wajen akan yadda za a ci gaba da wato yadda za a ci gaba da tabbatar da harkar tsaro mai matuƙar inganci a wannan wuri. Baya da haka kuma an yi zama ko kuma wasu addu'o'i musamman ma tsakanin jami'an tsaron namu akan Allah ya ci gaba da ba su sa'a da nasara akan wannan abu da suke fuskanta ko kuma babban abu wanda ake tafiyar da shi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar mu a wannan lokaci. Jami'an tsaron mu masu tarin albarka, maza masu jini a jiki, maza wanda ba su gudu su bar abokin gaba, sai dai a mutu wato sai dai a kashe tsohuwa kan daudawata. Muna fata Allah ya ji kansu, ya sa kwanciya ta zama hutu a gare su.